إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma ya zo daidai da 28 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, a inda muka kwana akan aya ta 37. Kafin mu shiga, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Akwai wani yake tambaya cewa meye hukuncin ibadar da za a yi ta don neman wata buƙata ta duniya? Asalin bauta shine kai abin da Allah yake so, ka bar abin da baya so, shine bautar Allah. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka alkawari cewa in ka tsaya bisa bautarsa, Ubangiji zai maka kyakkyawan sakamako duniya da lahira. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ubangiji ya alkawari ga mutumin da zai tsaya ga aikin ƙwarai a duniya da lahira, Ubangiji zai masa sakayya a nan duniya da lahira. Mu'amalar mu da Ubangiji mu'amala ce ta bawa da abin bautarsa, mu'amala ce ta mahalicci da abin da ya halitta. Ya halicce mu duka don mu bauta masa. Ba mu da wani zaɓi baya ga bautawa Allah subhanahu wataala. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Don haka ba daidai ba ne ya zanto ba ma tuna Ubangiji sai idan mun shiga cikin wata damuwa sannan mu tuna da Allah, sannan mu ce za mu bauta masa saboda damuwar da muka shiga. A'a, kamata ya zanto masu bautarsa a koyaushe. Idan wani abu ya shigo mana na damuwa, mu yi amfani da wannan bautar Allah da muke yi, mu yi tawassuli, Ubangiji ya biya mana buƙatar mu ko ya raba mana abin da muke ƙi. Annabi yana cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka san Ubangiji lokacin da kake cikin yalwa, ka riƙa tunawa da shi, sai ya tuna da kai lokacin da ka shiga tsanani. Kada ka manta da Allah in kana cikin yalwa sai ka shiga damuwa sannan ka tuna da Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne. To wasu sukan danganta bautarsu ga Allah subhanahu wata'ala da buƙatunsu. Buƙatar ka yana biya maka a koyaushe ka roƙe shi, da ma baka roƙe shi ba Allah yana maka. Saboda haka mu tsantsanta bautar mu ga Allah subhanahu wata'ala. Ba laifi dan ka shiga wani hali ka ninninka abin da kake yi na bautar fiye da yadda kake a da, ka ƙara da wani abubuwa, wannan ba laifi kai ba. Amma kai ya zanto ba ruwanka da bautawa Allah sai idan ka shiga damuwa.
Ba ruwanka da ƙiyamun laili sai ka shiga wata damuwa kana da wata buƙata. Ba ruwanka da azumin nafila sai kana da wata buƙata. Ba ruwanka da karatun Qur'ani sai kana da wata buƙata a wurin Allah. Wannan ba daidai ba ne. A wannan yana cewa, assalamu alaikum, na kasance ina bin bashin kuɗaɗe wajen mutane. Na ba su wa'adi daban-daban sun ƙi biya na, alhali suna da kuɗin da za su biya ni. Na ce musu ko na mutu ina bin su bashi, ko sun kawo wa magadana ba su biya ni ba, za su biya ni a lahira. Babu shakka duk wanda zai karɓi bashi na wani ya ƙi biyansa tare da yana da halin da zai biya shi, amma ya ƙi biyansa, to wannan azzalimi ne. Duk mutumin da zai karɓi bashi ya ƙi biya tare da yana da damar da zai biya. Dama iri biyu ce: damar da za ka biya saboda ka samu kuɗin da za ka biya, ko kuma kana da ƙarfin da za ka je ka yi aiki ka samu kuɗin da za ka biya. Duk wannan dama ce. Ba wai sai in kana da kuɗin ba, ko da ba ka da kuɗin amma kana da wani abu da Allah ya hore maka za ka yi amfani da shi ka samu kuɗin, kuma ka ƙi amfani da wannan damar da Allah ya baka don ka biya ba su suka da suke kanka. To mutum ya haka ya tabbata azzalimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghani zulmun, taurin bashin mawadaci ko mai akwai, Annabi ce zalunci ne, ba haka ba ne. Sun warware da magadanka ne kawai, amma kai ba su warware da kai ba, saboda wannan dukiyar haƙƙinta ya ta'allaka da kai da karasu da kuma su magadanka. Za haka in suka ɗauka suka mayar magadanka sun warware haƙƙin da ke tsakaninsu da su ne, da dukiyarsu da take hannunsu. Amma kai kuma da suka zalunta suka hana ka haƙƙinka har ka koma ga Allah, sannan suka ɗauka suka kai wa magada, wannan zaluncin da suka yi maka yana nan a wuyansu, kuma Ubangiji zai bi kadinka akan wannan. So haka ko baka faɗa ba, ko baka gaya musu haka ba, tunda dai zaluntar ka suka yi, to zaluncin yana nan a rubuce, kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya hisabi a kansa. Ina ga a warkar wurin haka nan. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Allah subhanahu wataala ya ce aya'idukum, yanzu zai riƙa yi muku alkawari, annakum idza mittum, cewa ko idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka zamo turbaya, kuka zamo ƙasa, wa izaman, kuka zamo ƙasusuwa, annakum mukhrajun, cewa ku za a fito da ku daga kaburburan ku.
Haihata haihata, faufau faufau, lima tu'aduna, game da abin da ake muku alkawarin faruwarsa. In hiya illa hayatuna, in hiya illa hayatuna dunya, ba wata rayuwa bace face rayuwar mu ta duniya. Namutu wa nahya, muna mutuwa ko muna rayuwa. Wa ma nahnu bimab'uthin, kuma mu ba waɗanda za a tashe mu ba ne. In huwa illa rajulun bihi jinna, in huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban. Ba wani ba ne shi face mutumin da ya kaga wa Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, kuma mu ba masu ba da gaskiya da shi ba ne. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da labarta mana abin da mutanen Annabi Salihu alaihi salam suka riƙa gaya masa bayan ya musu wa'azi, ya kira wasu zuwa ga bautar Allah shi kadai. Suka nuna cewa ba za su yarda da shi ba saboda shi mutum ne kamar su, ba shi da bambanci da su. Irin abin da suke ci shi ma shi yake ci, irin abin da suke sha shi ma shi yake sha. Da haka da me ya fi su har da zai zama manzon Allah, har da zai zama mai musu wa'azi? Suka ci gaba da zuga wawayen cikinsu cewa a ya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun. Yanzu zai riƙa muku alkawari cewa bayan kun mutu kun ratattake, kun zama ƙasa ko kun zama ƙasusuwa, cewa za a saki tashin ku. Haihata haihata, cewa wannan abu faufau faufau ba zai faru ba. Wato abin ya yi nisa da hankali, hankali ba zai karɓa ba a ce bayan kun mutu kun zama ƙasa, kun zama ƙasusuwa, haka kawai a sake fito da ku a matsayin mutane cikakku. Suka ce wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Sannan suka ci gaba da gaya masa cewa in hiya illa hayatuna duniya, rayuwarmu ba wata bace face rayuwar duniya. Wannan rayuwar da muke yi ita kaɗai ce rayuwa, amma ba wata rayuwa bayan wannan. Idan an gama wannan rayuwar an gama kenan, amma a ce akwai wata rayuwa kuma ta a gaba da za a sake tashin mutane da gangan jikinsu, sake dawo musu da rayukansu, kuma a yi musu hisabi, har a yi wa wasu sakayya da gidan aljanna, wasu sakayya da gidan wuta. Da ce su gaskiya ba su fahimci wannan ba, kuma ba za su gamsu ba. In hiya illa hayatuna dunya, rayuwar mu ce kawai wannan da muka sani ta nan duniya, ita ce kawai rayuwa. Na mutu wa nahya, muna mutuwa ko muna rayuwa. Duk da ba su yarda da ranar alkiyama ba, ba su yarda da cewa za a tashi a sake rayuwa bayan wannan mutuwar ba, to amma ya aka suka ce na mutu wa nahya? To shine a nan malamai suka ce ko dai abin da suke nufi na mutu wa nahya, wato a da can babu mu, a matsayin matattu muke, lokacin da muke digon mani, a lokacin muna matattu ne, sai kuma aka raya mu, shine da mutu wa nahya. To da babu mu kuma aka samar da mu, kamar yadda Allah ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Yaya kuke kafircewa Allah alhalin da ku babu ku, tamkar matattu ne, kuma Allah ya raya ku? To wannan shine ma'anar na mutu na wa nahya, kamar yadda wasu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce na mutu wa nahya suna nufin na mutu nahnu wa yahya auladuna, mu mu rayu har zuwa lokacin mutuwar mu mu mutu, ‘ya'yanmu da muka bari su kuma su ci gaba da rayuwa. Saboda haka na mutu suna nufin su kansu, wa nahya suna nufin ‘ya'yansu da za su haifa. Ko ya zama akwai taqdim wa ta'khir, an gabatar an kuma jinkirtar, wato nahya wa namut, muna rayuwa lokacin mutuwar mu tayi mu mutu, aka fara faɗar rayuwa abin nan mutuwar, sannan aka faɗi rayuwar, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wasjudi warka'i ma'ar raki'in, yi sujjada ki yi ruku'u tare da masu ruku'u, tunda cewa sai an yi ruku'u ake sujjada, amma ka fara faɗar sujjadar sannan aka faɗi ruku'u. Ala ayi halin su dai waɗannan ba su yarda cewa akwai wata rayuwa bayan wannan ba. Wannan kuma aƙida ce ta dukkan wani wanda bai yi imani da tashin alkiyama ba, a tunanin sa cewa wannan rayuwar ita kaɗai ce rayuwa. Dan adam kawai ya zo duniya ne Ko ya samu kansa a duniya ne kuma in yi rayuwarsa ƙare a nan shi kenan, babu wata rana kuma da za a sake tashin matattu har a yi musu hisabi. Don haka ba su yarda da wannan ba. Wato duk halittar nan da Allah ya yi da tsarin nan da ya zuba na sama da ƙasa da abubuwan duk da ya halitta, ya yi su ne haka a banza, ba wani manufa. Mutumin kirki ya yi ta kirkinsa amma a banza, ba ya da sakamako. Mutumin banza ya yi ta aikin banzansa, zalimi ta zaluncinsa, babu ranar da zai yi nadamar abin da ya yi, babu ranar da za a saka ma waɗanda ya zalunta. Haka suka ɗauki rayuwar, wanda kuma wannan Allah subhanahu wata'ala mahalicci wanda yake ya fi kowa adalci, kuma ya fi kowa rahama, kuma ya fi kowa hikima, a ce shi aikinsa babu hikima a ciki, ya yi halitta ne kawai ya bar su sakaka. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Saboda duk wanda suke da wannan aqidar kamar suna cewa Allah subhanahu wataala yayi ne kawai dan wasa, yayi duk halittar da yayi dan wasa, zaka ba za a koma ba. To Allah mai cikakken adalci ba zai yi wannan ba. Allah ya san akwai waɗanda suka yi kyakkyawar rayuwa a nan duniya, suka yi masa biyayya, suka yi masa da'a, suka kiyaye dukkan wasu dokokinsa, suka kyautata. Allah ba zai tozarta aikinsu ba, aikinsu ba zai tashi a banza ba. Haka nan kuma akwai waɗanda suka cika rayuwarsu da zalunci da ƙeta da mugunta da rashin gaskiya, su ma waɗannan ba za su sha ba. Haka kawai a tashi duniya shi kenan rayuwar ta ƙare a nan. Allah wanda yake mai cikakken adalci ba zai yi wannan ba. To amma abin da suke faɗa kenan cewa su rayuwarsu ce kawai ta duniya. Da yawa wasu suna rayuwa da wannan aƙidar ko da ba sa furta ta, amma a aikace wannan aƙidar ita ce a ransu. Ba sa kawo lahira a gabansu, ba sa tunanin akwai wata rayuwa nan gaba. Saboda yadda za ka ga suna rashin mutunci iya san ransu, suna zalunci, suna cuta, ba tunanin cewa akwai ranar lahira da Allah zai tsayar da su ya musu hisabi. Da yawa wasu suna irin wannan rayuwar duk da cewa ba fitowa suka yi suka furta suka faɗa ba kamar yadda waɗannan suka faɗa, amma kuma a aikace abin da suke cewa kenan, in hiya illa hayatuna duniya, rayuwar mu ce kawai ta duniya, saboda haka a nan za mu yi, a nan za mu bacca. Da haka suna sakarwa zuciyarsu linzami sai abin da ta ga dama, suna aikata abin da suka ga dama, kamar ba za su mutu ba, kamar kuma in sun mutu ba za a tashe su ba a yi musu hisabi. Saboda haka suke gaya masa wa ma nahnu bi mab'uthina, mu ba za a tashe mu ba bayan mutuwa. Suka ci gaba da gaya wa annabinsu cewa in huwa illa rajulun iftara ala allahi kadiban, wannan fa mutum ne kawai namiji, kamar yadda kuke mazaje kuke mutane haka shi ma yake, kuma ya ƙaga wa Allah ƙarya, saboda ya ce Allah ya aiko shi alhalin Allah bai aiko shi ba, saboda haka ƙarya yake wa Allah. Ka duba a maganarsu suna nuna maka sun yarda akwai Allah, ce iftara ala Allah kadiban, sun yarda akwai Allah, saboda aƙidar cewa ba Allah aƙida ce wacce ke tun kafuwar duniya ba ta samu karɓuwa ba, saboda ta saba wa asalin halittar da Allah ya wa ɗan adam da zai riƙa ji a zuciyarsa lalle akwai wani abu sama da shi. Saboda haka waɗanda suke cewa babu Allah a tarihin abin nan a kafuwar duniya ba su da yawa. Wasu ma da suke faɗa da baki ne kawai suke faɗa, amma a zuci sun san ƙarya suke yi, da ba su suka yi kansu ba, ba su suka yi sama da ƙasa ba, ba su suka yi duk abin da ake suke gani ba. Duk wani abin da ka ɗaga kai ka kalla A nan cikin masallacin, ƙwaƙwalwarka za ta kawo maka cewa akwai wanda ya yi shi. Ba ka taɓa kallon wani abu ba ka ce shi ya kansa. Kyamara ce ka kalla ko wani fitilun da suke sama suna ba da haske, ana wanda yake ba da haske, kowa ya kalle shi ya sa akwai wanda ya yi shi. Akwai wasu mutane, akwai wanda ya ƙera shi, akwai wata masana'anta, akwai wasu kayan aiki, akwai waye, akwai waye. Amma ko mutum ya ɗaga kansa ya kallo kaskon rana, wanda in yana tsaka da ranar ma idan sama ma zai iya jure wa kallon ranar ba, amma ita baya tunanin akwai wanda ya yi ta. Ya ga sararin samaniya baya tunanin akwai wanda ya yi shi. Bayan ya yarda kuma komai akwai abin, akwai wanda ya yi shi. Amma kuma waɗannan manya-manyan halittun da shi dai ba zai iya nuna wani a nan cikin jinsinsa ba, ya ce shi ya yi rana ko shi ya yi wata ko shi yake gudanar da taurari da abin da suke da abin da sama ta ƙunsa, bai isa ya kalli wani ya ce shi ya yi shi ba. To dan ba zai yi tunanin cewa lalle akwai mahalicci ba, wanda shi kuma shi ya waɗannan abubuwan, tunda duk waɗannan abubuwan da suke gabana na yadda akwai wanda ya yi su, amma shi ba zan yadda waɗannan sauran halittun da nake gani manya-manya da sun fi ƙarfin waɗannan da nake gani ƙanana na yadda akwai mai yin su, waɗannan kuma in ce su suka yi kansu haka nan kwatsam suka faru kuma suke tafiyar da kansu cikin tsari irin wannan. Babu shakka hankali ba zai bayar da wannan ba. Duk mai hankali zai yi tunanin ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. Shi yasa ka duba ƙaryata manzon suke yi, amma kuma sun yarda akwai Allah ne. Manzon ne dai ba su yarda ba a ce shi manzon na Allah ne, amma sun yarda akwai Allah. Shi yasa suka ce iftara ala Allah, ala Allah kadiban, yayi wa Allah ƙarya. So a tunaninsu ba zai yiwu ba Allah subhanahu wata'ala ya aiko wani daga cikin jinsinsu. Sannan suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minin, ko ba mu ba za mu yi imani da shi ba. Abin da yake so mu yarda na kadaita Allah a wajen bauta ba za mu yarda ba. Abin da yake so mu yarda da shi na cewa akwai mutuwa, akwai rayuwa bayan mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi, ba za mu yarda ba. To wannan shine abin da suka fuskanci annabin suka gaya masa bayan duka ayoyin da suka nema ya nuna musu. Sun ga ayoyin da suke so su gani, amma kuma suka bijire suka ƙin imani da shi. Shi ne ya ce qala rabbi surni.
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Qala rabbi ansurni bima kazzabun. Yace ya Ubangiji na, ka taimake ni game da abin da suka ƙaryata ni akan sa. Qala, Allah ya ce amma qalilun la yusbihunna nadimin, nan ba da jimawa ba za su wayi gari suna masu nadama. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai tsawa ta kama su bisa cancanta. Faja'alnahum ghutha'an, muka mayar da su diddiga. Fa bu'dan lil qawmi adh-dhalimin, mutanen da suke azzalimai ko nisanta daga rahamar Allah ta tabbata ga mutanen da suke azzalimai. Wato bayan duka wancan wa'azi da ya yi musu, bayan ayoyi da hujjoji da ya nuna musu, aka samu wasu suka hure wa sauran mutane kunne, aka bar ‘yan kaɗan wanda daga cikin masu rauni su suka yi imani da shi, amma sauran da suka ƙaryata shi, su ne mafiya yawa suka ƙaryata shi. To shi ne Allah yake gaya mana bayan duka hanyoyin duk da zai biya bi, Da ya ga sun yi imani ba su yi ba, wanda daman shi ne abin da annabawan Allah suka yi. A duk sanda suka zo suka yi wa'azi ba a ɗauki wa'azinsu ba, za su ci gaba da yin wa'azi. Sai an kai, wato sai tura ta kai bango, sai tura ta kai bango, to nan lokacin ne kuma sai su koma su roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen al'amarin. Amma da farko ba za su yi mutanen su addu'a ba, sai abu ya kai inda duk ya kai. A lokacin da ya zanto an saka, lokacin da ya kasance an sa musu wannan taguwa a matsayin aya, aka ce kar su taɓa ta, kar su taimaka komai, fala tamassuha bi su'in fa ya'khudhukum azabun alim, kar ku taɓa ta da cutarwa sai wata azaba mai raɗaɗi da same ku. Amma duk da haka ba su ji wannan magana ba, suka duk gari suka ba su damar cewa su je su kashe wannan taguwa. Shine Allah ya ba mu labari, wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu, qalu sai suka haɗu suka yi wa juna, suka yi juna, suka haɗu suka yi rantsuwa, taqasamu billahi, ce ku rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu fada masa cikin dare shi da iyalansa, mu kashe shi. Wato su kashe Annabi Salihu shi da iyalansa duka. Thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlika ahlihi. Sannan masu ne mai neman jininsa in ya fito yana cewa a samu waɗanda suka yi wannan kisa a yi musu hukunci, sai su ba su ma halarci wurin ba, ba su halarci wurin da iyalansa suka halaka ba, kuma su dage akan cewa da gaskiya suke faɗa. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Anzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wa tilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'lamun. Allah ce suka kulla makirci, Ubangiji kuma ya kulla rushe wannan makircin su. Wa hum la yash'uruna, basani ba. Allah ce duba ka ga ƙarshen makircin su ya kasance, anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Bin rugurugu da su da mutanen su gaba ɗaya. Ce wa tilka biyutuhum khawiyatun bima zalamu, ga gidajen su can a rugurguje ba kowa a ciki saboda zaluncin da suka yi. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da ilimi suka san da wannan. To shine da suka soke taguwarsa fa aqaruha qala tamatta'u fi darikum thalathati ayyam zalika wa'dun ghayr makdhub. Suka soke wannan taguwa ce to ku je ku zauna a gidan dajin ku, an ba ku kwana uku, an ba ku kwana uku, azabar Allah tana nan tafi. To shine wannan lokacin da tura ta kai bango, lokacin da annabin Allah ya shiga cikin wata takuruwa, ya shiga matsuwa, to sannan ya daga hannu ce qala rabbin surni bima kadzabu. Ruba irin yadda annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a irin ta shi ma yayi, wanda yake nuna maka duk saƙon iri ɗaya ne kuma duk matsaloli iri ɗaya suka fuskanta. Da abin da ya faru ga annabi Nuhu, ga abin da ya faru ga annabi Hud, ga abin da ya faru ga annabi Salih, abin da ya faru ga annabi Shu'aib, annabi Lut, annabi Ibrahim, duka abin da suka fuskanta iri ɗaya ne daga mutanensu, cewa ba za su taɓa yarda a bauta wa Allah shi kaɗai ba, a tsarkake shi da bauta, a bi dokokinsa, ba za su yarda ba. Kuma ba su yarda cewa akwai wata ranar lahira da Allah zai hisabi ga dukkan mutane ba, ya saka wa kowa gwargwadon aikinsa, ba su yarda da wannan ba. Sannan kuma ba su tsaya a nan ba, suka ci gaba da cutar da raunana wanda suka yi imani da annabin Allah, suka ci gaba da cutar da shi. To daga lokacin tura ta kai bango, to shi ne ce ƙala rabbi, ya ubangiji na, unsurni bima kazzabu, ka bani na taimake ni saboda abin da suka yi na ƙaryata ne, saboda ƙaryata ne da suka yi, ya ubangiji ka kawo min ɗauki. Ƙala sai Allah ya amshi addu'arsa, ya ce amma qalilin la yusbihunna nadimin, ba da jimawa ba, ba da jimawa ba za su wayi gari suna masu nadama. Ba da jimawa ba za su wayi gari.
Za mu ga Ubangiji subhanahu wataala a wurare daban-daban ya sanar da mu halakar waɗanda suka kafirta. Kan gaya mana cewa Allah yana halakar da su daidai lokacin asubahi. Daidai lokacin asuba sun kwanta lafiya lau, sun shari bacci yadda suke so, kawai sai su wayi gari ba zato ba tsammani azaba ta ritsa da su ta ko'ina. Allah ce afa bi azabina yastajilun fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzirin. Ce yanzu azabar ta wasu ke gaggauto da ita, to ne sanda ta sauka a farfajiyar gidajensu fa sa'a sabahul munzirin, to ai asubar waɗanda aka yi wa gargaɗi ba su ji ba ta munana. A wani gurin Allah ce wala qad sabbahum bukratan azabun mustaqir, kuma azaba tabbatacciya ta auka musu da sassafe. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yakan saukar da azabarsa ga waɗanda suka ƙi bin umarninsa da safiya, kamar da Allah nan yake cewa la yusbihunna fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a gurfana a cikin gidajensu duk sun mutu. Lokacin da Allah zai halaka mutanen Annabi Lut, fa inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib, ai wa'adin su shine asuba. Asuba ba kurkusa take ba, tana da tafi. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya gaya masa cewa ba su kwana uku zai aiko musu da wata iska da wata guguwa da wata ƙara, afuwan, da wata ƙara saiha sa'iqa, wadda wannan ƙarar ita ce za ta halaka su gaba ɗaya. Shine fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, sai wannan ƙara ta auka musu bil haqqi da cancanta, saboda zaluncin su. Ba wai an azabtar da su ba ne akan ba su cancanci azaba ba, a'a, an azabtar da su ne bil haqqi da cancanta, abin da aka yi musu na azaba sun cancance shi, saboda sun yi kafirci, sun yi zalunci, sun bijirewa Allah. Don haka abin da aka yi musu ba zaluntar su aka yi ba, su suka zalunci kansu, su suka cuci kansu. Allah ce faja'alnahum gusa'an amma qalilun la yusbihunna nadimin. Za su waye gari suna masu nadama. Kalmar masu nadama, galibi nadama shine bayan abu ya riga ya wuce, bayan abu ya zo ya faru, mutum ya zo yana da na sani. Ba wuce ce da na sani ƙiya ce, can ka baro ta a baya. Duka ɗan adam Ubangiji subhanahu wataala yana halitta masa wazi'i, wato wani abu a ransa wanda zai yi masa linzamin kada ya aikata wani mummunan abu. Duk ɗan adam Ubangiji ya sa masa wannan a tare da shi, ta ce annafsul lawwama. Ba ɗan adam da ba ya da ita. Ransa da za ta riƙa nuna masa abin da zai ke so ya ba da kyau, ba da kyau. To amma san zuciya da shaidanu na mutane da na aljanu da na waye, su za su sa shi ya yaƙi wannan annafsul lawwama, ya danne ta, ya ƙi sauraron ta. Sai bayan abin da za ake masa gargaɗi a kansa, kai yayi, kai yayi, kai yayi, kai yayi, sai bayan ya faru, ya riga yayi abin, sai wannan abubuwan duk su kwaranye su bashi. Sauraka wannan kuma nafsul lawama din sai ta farfado, sai ya dawo yana da dama. To duk ɗan adam yana da wannan, sanda zai yi abu, inda zai bi wato abin da zan shi da nafsul lawama take gaya masa cewa kada yayi, to da ya fasa abin. Amma saboda wasu abubuwa kuma da za su zo su lulluɓe wannan, sai kaga yayi abin. Yana yin abin ko sai su tafi su bashi, sai wannan zuciyar da take gaya masa da kai yayi, Ita ce za ta farfaɗo kuma. To kuma daga lokacin kuma sai nadama ta zo. To nadama an riga an baro abin a baya. Yasa lokacin da ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu suka yi rigima a tsakaninsu, har ɗaya ya ce la'aktulannak, sai na kashe ka. قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه. Sai zuciyarsa al'ammaratu bisu sai ta gaya masa kai ka kashe shi. Akwai zuciyar take gaya masa a'a kada kai, amma waccan sai ta gaya masa kai kashe shi. Fa qatala, sai ya bi umarnin sai ya kashe shi. Fa asbaha min al-nadim, fa asbaha min al-khasirin. Ya ware ga cikin asararru, ya dawo kuma yana ta tunani ya zai daga wa dan uwansa. Har ƙarshe dai Allah ya turo tsuntsu ya nuna masa yadda zai ya turo hankaka, ya nuna masa yadda zai yi binne gawar ɗan uwansa. To a lokacin ya binne ɗan uwansa, fa asbaha min an-nadimi, sai waye gari ko yana da dama. Kaga a can farko zuciyarsa al'amaratu bisu ta gaya masa cewa yayi, yanzu kuma ta riga ta rabu da shi, sai kuma an-nafsul lawwama sai kuma ta dawo yana tunanin me yasa yayi, yana da dama. To shine a nan Allah subhanahu wataala ya ce la yusbihunna nadimi, za su waye gari suna da dama bayan kuma sun baro komai a baya. Fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai tsawa ta auka musu. Faj'alnahum gusa'an, muka bayar da su diddiga, ga su nan ba su da wani amfani. Al-gusa asali shara da ruwa yake tahowa da ita. Idan aka yi ruwa, ruwa ya taho, zai taho da wasu shara, wani guntattakin, wasu kirare, wasu ledoji, wasu duk ba su da wani amfani. Kaga zo su ke juye maka shi a ƙofar gidanka, sai ka fama shara, ba wani abu da za ka gani ka ce wannan mai amfani ne. To shi ne gusa. To haka suka waye gari ba su da wani amfani, ga su nan matattu birjik a bayan ƙasa. Allah ce fa bu'dan lil qaumi zalimin, nisantar rahama ya tabbata ga mutanen da suke azzalimai, waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar kafirci, suka kuma zalunci kansu ta hanyar saɓawa manzon da Allah ya aiko musu. Duk mutumin da zai ƙi jin faɗar Allah da manzansa, to wanda ya zalunci kansa kuma ya nisanta kansa daga samun rahamar Allah. Samun rahamar Allah shine ka saurari abin da manzo ya zo maka da shi kuma ka yi aiki da shi, ka guje wa saba masa. In ba haka ba to zaka cutar da kanka, zaka zo ka yi nadamar ranar da nadama kuma za ta amfani ka ba. Sannan Allah ya ce
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, sannan bayan su muka samar da wasu al'ummomi daban. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba wata al'ummar da take riga ajalinta, wa ma yasta'khiruna, kuma ba ta jinkiri. Wato bayan waɗancan azzalumai, bayan su kuma muka samar da wasu al'ummomi, kowace al'umma ta zo ta yi abin da ta yi har ta cancanci Ubangiji ya halakar da ita ko ya tafiyar da ita, sai ya tafiyar da ita, kuma a kawo wasu bayan su. Kowace al'umma takan zo ta rayu gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya rubuta mata rayuwa. Shekara 100 nawa za ta yi a duniya ta yi ta gama, kuma Allah ya tafiyar da ita ya kawo su. Haka tun kafuwar duniya haka tafiyar da haka duniya take ta tafiya. Wani al'umma ta zo ta tafi, wani al'umma ta zo ta tafi, kowace kuma za ta zo da irin abin da za ta zo da shi. Za ta zo da abin da za ta zo da shi da irin yadda Ubangiji zai tsara mata rayuwarta. Ta zo ta gama rayuwarta ta tafi, wata ta biyo bayanta. Mutanen Annabi Nuhu suka zo suka gama rayuwarsu, Allah ya share bayan ƙasa, ya zuba wasu bayansu. Adawa su ma suka zo suka yi rayuwarsu da duk abin da suka bari, wanda Gabaninsu ba a samu wasu sun yi irinsu ba. Wa samuda alladhina jabu as-sakhra bil wad, samudawa su kuma suka zo su ma, wanda su ma suka zo suka yi rayuwarsu, suka tsayar da nasu civilization din, suka zo suka tafi. Haka al'ummomi suka yi ta zuwa wasu bayan wasu har zuwa Fir'auna da mutanensa, su ma suka zo suka tafi. To waɗanda su ne ƙurunan, al'ummu bayan al'umma, kowace ta zo, ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da take riga ajalinta, kowace za ta cinye shekarun da ta yi da Allah ya yanka mata ta yi, sai bayan ta cinye Ubangiji ya tafiyar da ita. Wa ma yasta'khiruna, kuma a jinkirta musu, wato Allah ya rubuta musu za su yi shekara 100, ya ƙara musu su yi shekara 150. A wanda rubuta musu za su yi shekara 100, ba za su rage musu ba su yi shekara 50. Kowace za ta cinye shekarun da Ubangiji subhanahu wata'ala ya rubuta musu a Lauhul Mahfuz. Yana cewa li kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowace al'umma tana da ajali, idan ajalin su ya zo to ba za a jinkirta musu daidai da sa'a ɗaya ba, ba za a kuma gabato musu da ajalin su ba daidai sa'a ɗaya. To haka nan ɗaiɗaikunmu da Allah subhanahu wataala kowa ya sanya ajalinsa, idan ajalinsa yayi ba zai jinkirta masa ba. Lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk wani rai in ajalinsa ya zo Allah ba zai jinkirta masa ba. Ajalinsa bai zo ba to zai tsaya sai ya cinye ajalinsa. To wannan raddi ne ga Mu'tazilawa waɗanda su suke ganin mutumin da aka kashe kama an masa shigar sauri, ba bar shi ya cinye ajalinsa ba. Su a tunaninsu in kaga an kashe mutum to ba nan ne, ba lokacin mutuwarsa ba ne, ba lokacin mutuwarsa ba ne, kawai dai wani ya yi masa shigar sauri ne ya kashe shi, lokacin mutuwarsa bai yi ba. Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani suna nuna cewa wannan aƙida ba gaskiya bace, ba daidai bace. Allah ya ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan, nafsan, nafs na kira ce fi siyaqin nafi, kowane rai, kowane rai Allah ba zai jinkirta shi ba kafin abin nan bayan lokacin sa yayi. Haka nan ko ba za a gabato masa da lokacin sa ba, lokacin sa bai yi ba. Duk wanda kaga ya mutu to ajalinsa ne, mutuwarsa ce ta zo. Kawai dai asbab ɗin ne suke sha bamban. Wani ya mutu akan gadansa, wani ya mutu a gurin yaƙi, wani ya faɗo daga kan sama, daga sama ya mutu, wani mota ta kaɗe shi, wani ya hatsari, wani kaza, wani kaza, wani kuma wani ɗan ta'adda ya kashe shi. Amma dai duka ajalin ɗaya ne, kowanne kawai dai akwai sanadiyyar za ta kawo ƙarshen ajalinsa. Wani zai kwanta lafiya lau, amma ta a waye gari babu shi. Zai ba haushi ce ko ba cuta sai ka ga ajali ya yi sai a tafi ko ba cuta. Wani kuma ya yi shekara da shekaru yana rashin lafiya, ajalinsa bai yi ba, yana nan wasu masu lafiya da suke zuwa dubo shi ma su mutu su bar shi. Ko wanda za a je zai je ya yi jinyar ɗan uwansa, shi ya mutu ɗan uwan yana nan wanda ake jinya. Saboda kowa ajalinsa yake abin nan, ba wanda yake tun mutum yana ciki ake rubuta ajalinsa. Kwana nawa zai yi, shekara nawa zai yi, da ana yana nan a rubuce. Saboda in lokacin yayi kawai zai tafi, ko da cuta ko ba cuta. Ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhiruna, babu wata al'umma da za ta wuce ajalinta ko ba za a za ta wato za su riga ajalinsu ko ba za a jinkirta musu ba. To haka nan Ubangiji yayi ta halaka al'umma bayan al'umma, wa kam ahlakna min al-quruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Ubangiji wa kam ahlakna mutum wato al'umma nawa muka halaka min al-quruni, al'ummu nawa muka halaka min ba'di Nuh, bayan annabi Nuh, cewa Adam wa Samud wa ashabir ras wa qurunan bayna zalika kathira wa kullan darabna lahum al-amthal wa kullan dabbarna tadbira. Allah subhanahu wataala ce da Adawa da Samudawa da mutanen rijiyar Ras wa qurunan bayna zalika kathira, da al'ummu tsakanin waɗannan masu yawa, dukkaninsu mun ba su misalai kuma dukkaninsu mun halakar da su iyakar halakarwa. Saboda haka har aka zo lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya dakatar da halakar da al'umma kamar da za mu yi bayani nan gaba. Sannan Allah ya ce thumma arsalna
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا للقوم لا يؤمنون. فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ce thumma arsalna rusulana tatra, sannan muka aiko da manzanninmu biye da juna. Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, koyaushe wata al'umma manzansu ya zo musu sai su ƙaryata shi. Fa atba'na ba'dahum ba'dan, sai muka biyar da sashen su ga sashi. Waja'alnahum ahaditha, muka mayar da su tarihi. Wa bu'dan liqaumin la yu'minun, nisantar rahama ya tabbata ga mutanen da ba sa imani. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce haka muka yi ta aiko al'ummomi wannan bayan wannan, kowace al'umma kuma za mu aiko mata da manzo. Thumma arsalna rusulana tatra, haka muka yi aiko manzanninmu tatran, suna biye da juna. Sanda Allah ya aiko wani annabi ko wani manzo ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutanensa suka ƙaryata shi, Allah ya halaka su. Allah ya samar da wasu mutane kuma bayan su, su ma Allah ya aiko musu manzo, su ma haka Allah subhanahu wataala ya halaka su. Manzanni suka yi ta zuwa wani bayan wani. Shi yasa ba wanda zai iya cewa ƙididdigar manzannin Allah subhanahu wataala, saboda wasu ya ba da labarin su, wasu bai ba da labarin su. Wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Ko da mun gaya maka labarin su, akwai wanda ba mu gaya maka labarin su, saboda babu wata al'umma face manzo ya zo mata. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face manzo ya je mata. Wa likulli qaumin had, Allah ce kowaɗanne mutane Allah yana aika musu da mai shiryar da su. Wannan kuma yana nuna maka luɗufin Ubangiji subhanahu wata'ala ga halittarsa, ga bayinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar bayinsa haka nan sakaka ba. Bayan ya halicce su, ya ɗora musu umarni da hani, to ya yi ta aiko musu manzanni, ya yi ta aiko musu manzanni, wanda ya tafi wanda ya zo, wanda ya tafi wanda ya zo. Duka yana kowane manzo kuma zai zo ya gargaɗi al'ummarsa, ya gaya musu abin da Allah yake so dan su yi, da kuma gaya musu abin da Allah ba su dan su bari. Kaga wannan shi yake nuna Ubangiji subhanahu wataala ya tsayar da hujjarsa akan bayinsa, bai kama su haka nan kawai ba tare da tsayar musu da hujja ba. Allah ba zai kama al'ummar da bai tsayar mata da hujja ba. Wa kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ce ba za mu yi wa wani azaba ba har sai mun aika masa da manzo. To wannan shi yake nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala bai rahama ne, shi yake nuna Ubangiji bai tausayi ne. Yana iya ƙyale kowa da ƙoƙarinsa, ce kawai ka je ka yi ƙoƙari ka gano daidai, ka canko daidai, in ka canka shi kenan, baka canka ba kai ka jiyo. Amma Allah bai haka ba, ya riƙa aiko annabawa, waɗannan su zo a yi musu, wannan ya zo a mai taurin kai, Allah ya halaka mutane ya sake aiko wani. Haka yi ta yi. Duk wanda zai tabbatar maka da cewa shi mai luɗufi ne, shi mai tausayi ne, shi mai rahama ne, bai kuma halicce mu kawai don ya mana azaba ba. Me Allah subhanahu wataala zai amfana da shi don ya azabta mu? Allah ba zai amfana da komai ba. Saboda haka shi yasa yake aiko mana da manzanni, manzo bayan manzo. Shi ne ce thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu. Duk sanda manzo ya zo ma wata al'umma, manzanta ya zo musu, kazzabuhu, sai su ƙaryata shi. Zai zo musu da da'awar abauta wa Allah shi kadai, a nisanci wani abin da ake bauta ba Allah ba. Kazzabuhu, sai su ƙaryata shi maimakon su yi imani.
Allah ce ya hasratan 'ala al-ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Yace abin wato nadama ga bayi, babu wani manzo da zai zo musu sai sun yi masa izgili. Duk wani manzo idan ya zo sai an samu manyan gari waɗanda Allah ya musu ni'ima, maimakon su yi wa mutane jagoranci akan gaskata wannan annabi sai su karyata shi. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltu bihi kafirun. Duk wani manzo da Allah subhanahu wataala ya aika sai kaga waɗanda suke masu wadatar cikinsu suna cewa mu mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala da farko ya danganta manzannin zuwa kansa, ya ce thumma arsalna rusulana, sannan muka aiko da manzanninmu, dan shine mai aikin, saboda haka suka zama manzanninsa. A gaba kuma sai ya ce kullama ja'at ummatan rasuluha, kowace al'umma kuma manzanta ya je mata. A nan sai ya danganta kuma manzannin zuwa ga al'ummominsu, saboda su aka aika wa manzannin. Farko shi ne mai aikawar, sai ya danganta manzannin zuwa kansa, sun arsalna rusulana, manzanninmu. Da ya aika su kuma kowace al'umma sai ya danganta manzan zuwa gare ta, domin ita aka aika wa manzan, manzan nata ne. Saboda a wancan lokaci kowace al'umma da manzanta, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, kowace al'umma da manzanta. Ba a aika ma wata al'umma da wani manzo ba nata ba, saboda ka an aika masa da manzanta sai suka ƙaryata shi. Allah ya ce fa atba'nahum fa atba'na ba'dahum ba'dan, sai muka bibiyi sashen su da sashi da halakarwa, muka halakar da waɗannan, waɗannan ma suka ƙaryata muka halakar da su, waɗancan ma suka ƙaryata muka halakar da su. Shine wa kam ahlakna min al-qurun min ba'di Nuh wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na min ba'diha qauman akharin. Ce alƙarya nawa muka halaka waɗanda suka yi zalunci, sannan kuma muka biyo da wasu mutanen bayan su, waja'alnahum ahaditha, muka mayar da su suka zama tarihi, sai dai a riƙa ba da labarinsu. Ai da an yi al'umma kaza, ai an yi al'umma, an yi adawa, an yi samudawa, an yi, amma yanzu ba wanda zai iya zuwa nuna maka ba samude ko wani ba'adi, babu shi. Hal tara lahum min baqiya, ce kuna ga burbushin su ne? Babu burbushin su, Allah ya gama da su. Wa zalamu anfusahum faj'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kull mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Haka Allah ya ce game da mutanen Saba, muka mayar da su suka zama, suka zalunci kansu, sai muka mayar da suka zama tarihi, muka yi kace-kace da su, muka yi galgala su, suka warwatsu, suka shiga duniya, suka zama sai tarihi suka bai. Allah ce fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Rahmar Allah ta yi nisa ga mutanen da suke ba sa yin imani da kaɗaitakar Allah kuma ba sa gaskata manzannin Allah. To shine da kuma daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala ya kawo labarin kissar Annabi Musa alayhi salam da kuma abin da ya faru a lokacin da ya zo wa Fir'auna da mutanensa da gaskiya, wanda shine matashin karatunmu na gobe insha Allah. Abin da muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.